من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa jama'ar musulmi, na mana gaisuwa ta addinin musulunci tare da barkanmu da alfarma da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana na samun rayukanmu. Allah ya kaddara mana ya riskar da mu muka dace da shigowa cikin wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadan, da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana azumtan shi. A cikin Alkur'ani, Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala na kira ga musulmai: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ita wannan aya, aya ce gamammiya da malamanmu suka saba karantar da mu, kira zuwa ga al'ummar musulmi dangane da abin da ya shafi wajibcin azumtan wannan wata. To malamai sun yi ta mana bayani dalla-dalla, amma akwai wurin da muke son mu ƙara jan hankulan junanmu. Wurare ne waɗanda suke adab da suke ƙara ma mai azumin samun wasu fa'idodi da falala don dacewa da ɗimbin alkhairai da ke cikin wannan wata mai tarin albarka. Da farko zan yi amfani da wannan dama ja hankulanmu mu a matsayinmu na masu yin azumin cewa ya kai ɗan uwa musulmi, ka yi iyakacin ƙoƙarinka ka dace da manya-manyan abubuwa guda uku waɗanda suke darussa ne mafiya falala da fa'ida da ba a samun su sai a watan Ramadan. Abu na farko, yawaita istighfari. Duk wanda yake watan azumi, daga cikin babban abin da zai fa'idantu da shi a watan Ramadan babu kamar yawaita istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yadda kowane dare, saboda falalan watan Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala na sa a 'yantar da bayinsa mutum 60,000 kowane dare na Ramadan. To kada kowa da kowa ya ɗauka zai iya shiga. Masu ƙoƙarin shiga cikin waɗannan su ne mutanen da suka karɓi azumin, suka girmama azumin, suka martaba watan azumin, musamman tare da neman gafaran Allah, tare da tsarkake wannan wata, kamar yadda mala'iku da annabawa da sauran bayin Allah da halittu na Allah suke samun natsuwa albarkacin watan Ramadan. Don haka abu na farko, ya kai dan uwa mai azumi, ka dage da neman gafaran Allah. Bayan sallar asuba ka yawaita neman gafaran Allah, ka yi istighfari, ko gajeruwar ko mai tsayin wacce ake kiranta da suna sayyidul istighfar, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, ya koya masa da kansa sallallahu alaihi wasallam: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta, faghfir li maghfiratan min indika warhamni wa anta khairur rahimin. Ka ɗauki lokaci kai kaɗan ka kana wannan istighfarin kafin a kira alfijir, don daga cikin yabawa da Allah ya mabayinsa, daga cikin bayin ya ambaci wabil ashari hum yastaghfirun, a lokacin sahuru suna neman gafaran Allah. Allah mana baiwa da yi, ka samu kaman guda 100 kana wannan, ka ga yadda rayuwarka za ta yi. Ko kai gajeruwar, ka karanta wannan istighfari: astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai. Abu na biyu da ake son mai azumi ya lizimta kafin watan ya kare, kai iyakacin ƙoƙari ka shiga cikin bayin Allah masu ciyarwa, masu bayar da sadaka, Sadakan abinci, sadakan abun sha, kuɗi da duk abin da zai amfanar da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babban al'amari ne. A watan Ramadan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan falala da ke cikin ciyarwa. Man at'ama sa'iman falahu ajru sa'imi. Manzo Allah na cewa wanda ya ciyar da mai azumi abincin buɗe baki, yana da ladan azumin mutumin ba tare da an tauye masa nashi ladan ba. Allahu akbar! Wani abu sai al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dubi falalar da ke cikin wannan. A ce ka yi azumi, ɗan uwanka ya yi azumi, amma saboda ciyarwa da ka yi ka ciyar, za a baka ladan wannan azumin. To ciyar wannan ka yi yau gwargwadon wadatanka, ka yi gobe, ka yi jibi, ka yi gata, gwargwadon iyawarka. Kai ko da fiyo wata ne za ka siya leda guda ka zo masallaci ka bayar, ba ƙaramin alkhairi ne, ba ƙaramin arziki ba ne. Ko dabino na 300, 500 ka zo ka raba, kaga za ka samu dacewa da ladaddakin azumin bayan Allah, kamar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. Sannan sai abu na uku, tilawatul Qur'an. Domin watan Ramadan wata ne na karatun Alqur'ani. Allah da kansa ya ce: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum shahra falyasumhu." Ya ku yan uwa jama'ar musulmi, saboda takaitaccen lokaci muke da shi nake takaita bayani, amma nake kwadaitar da mu wayannan manya-manyan ayyuka. Mu yi ƙoƙari mu yi tilawar Alkur'ani gwargwadon iyawarmu. Kai in ma baka iya karatun daga sama can irin su Suratul Baqara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'am da sauransu ba, kana iya gangarowa ko da daga Alam Tara Kaifa ne zuwa Nasi, ka rinka karanta, za a baka lada, don watan azumin watan Ramadan ne. Allah ya sakanta malumanmu da alkhairi, musamman irin wannan bijimin aiki da Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir yake yi, yadda ya raba mana maluma masu tafsiri wanda suke karantar da mu. Zama a gaban littafin Allah kana sauraro ba ƙaramin falala ba ne. Allah ya taimake mu. Waɗannan kaɗan kenan daga ciki. Ga wani kwaɗaitarwa zuwa ga iyalanmu da ke gida a irin wannan lokaci, musamman kintse-kintse da shirye-shirye na buɗe baki da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora musu, ya hore musu yin wannan aikin. Ya ke bayarwa Allah, ki sani cewa wannan wata mai tarin albarka kina da daman ki samu aljanna, ki samu ladan azumin bayan Allah da yawa. Wannan hidima da ake yi, to ki tsaya ki shirya abinci wanda ya dace da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da mata za ta yi na ainihin wato kimtsa abinci na mai gida da 'yan uwa da iyalai da kwaɗaitar da 'yan uwa su ci, lada ne mai ɗimbin yawa wanda za ta samu. Ana yin buɗe baki da abin da wuta bai taɓa ba, amma gwargwadon wadatan mutane ne. Dabino ne, a'a, an samu daman a saya su lemo, su ainihin gwaba ko su mangoro da sauransu, babu laifi mace ta aika ko da mijinta bai ba da kuɗi ba, don ta samu dacewa da falalan ciyarwa, don ita ma ta yi wannan ta samu lada mai ɗimbin yawa. Akwai abubuwa masu yawa wanda za mu samu aljanna cikin sauƙi, za mu samu lada cikin sauƙi a wannan wata mai tarin albarka. Kar mu shagaltu da ciye-ciye na ainihin wato abinci iri daban-daban. Wani ya zo buɗe baki, abin zai baka mamaki, wai sai ce bari in jima azumin nan don azumin ya bashi wahala, da haka ga alale, ga ɗan wake, ga doya, sa'an nan ga kunun zaƙi, ga Coca-Cola, ga Fanta, duk ya tanada. Wai yana jan hannu yana ce bari jima azumin nan don azumin ya bashi wahala yau. Wannan ba tarbiyya ce ta yin buɗe baki cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Wannan zai cutar da lafiyan jikinka. Lokacin da mutum ya zo buɗe baki, zai yi buɗe baki ne kashi biyu a ka'idan tarbiyya na adab na lokacin azumi. Akwai buɗe baki na ɗan ƙaramin lokaci takaitacce, shine lokacin da aka kira sallah. Wannan ana wato gaggauta buɗe baki a wannan lokacin da 'yan abubuwa waɗanda ba su taka kara sun karya, wanda ba za su cika cikin ɗan adam ba, balle su hana shi yin sallar tarawih Ko sallolin da ake yi na dare zuwa anjima bayan an yi buɗe baki. Don haka ɗan uwa jama'ar musulmi, na baka shawara, na baku shawara, idan an zo buɗe baki a tanaji 'yan abubuwa 'yan ƙanana a ci kaɗan. In ruwa za a sha, a sha ruwa kaɗan. Idan za a ci ɗan abubuwa ɗin nan ne, a ci kaɗan. To gaskiya akwai bayanai masu ɗimbin yawa, amma kun san sha'anin lokaci. Muna fata a ƙara mana lokaci nan gaba, in mun samu dama za mu zo insha Allahu mu ɗora. Muna fatan Allah mana gafara baki ɗaya. Allah ka samu dace da wannan wata, mu dace da alkhairin da ke ciki, ka rufe asirin mu duniya da lahira, ka datar da mu da daren Lailatul Qadari, ka tsare mana waɗannan shugabanni namu, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da sauran shugabanni. Allah ka tsare mana su, Allah ka ƙara masa ɗaukaka da sauran dukkan shugabanninmu da malumanmu. Mu yi azumin lami lafiya, mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.